Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ya Allah ka sa a yi juyin mulki a Najeriya sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Babbar magana. A karon farko Malam Aminu Daurawa ya fito ya yi magana akan abin da yake tsakanin Nijar da ECOWAS. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su guda biyu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan Najeriya fatansu shine Allah ya sa a yi juyin mulki yadda aka yi a Nijar, kamar yadda a yanzu haka juyin mulki a Nijar alkhairi ya zama, duba da irin yadda a yanzu haka shugaban ƙasarsu na yanzu wanda aka yi juyin mulki aka saka shi, wato kam Abdurrahman Tchiani, yana gyara musu ƙasarsu sakamakon yadda shugaban ƙasarsu na baya yake. Hakan ne sa a yanzu haka su ma 'yan Najeriya suka fito suna cewa Allah ya sa a yi juyin mulki sakamakon abin da yake faruwa. Kamar yadda a yanzu haka a wani ɓangaren kuma Malam Aminu Daurawa ya fito yi magana akan abin da yake tsakanin Faransa da Nijar. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon nasa ka saurara kafin mu saka maka cikakken bidiyon da aka bayyana cewa a yi juyin mulki a Najeriya. Ga bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Za ku ga ƙasar Faransa ta shiga musifa, ta shiga bala'i, tattalin arzikinta ya karye. Allah ya sa mata ƙiyayya a Afirka. Duk Nijar ɗin nan da sauran ƙasashe da Faransa ta cutar da su, ta zalunce su. Yanzu gashi nan kowa ya ƙwace kansa. Duk ƙasashen nan da suka je mulki, mafi yawan su renon Faransa ne. Sun gaji da zaluncin Faransa, sun gaji da cin zalin Faransa, saboda ba sa son Allah da manzansa. Bai daɗe ba shugaban Faransa da yin wannan abu, Allah ya kawo daga cikin mabiyansa ya kwantsa masa mari. Aka samu wani ya kwantsa masa mari. Ka gani a ce kana shugaba, ka zo kana gaisa da mutane, kawai wani kawai zaune gari banza ya samu kuncin wato Mr. President ya kantse shi da mari. Wannan ba komai ya jawo masa ba, ai ba shi kaɗai ne baya sallah ba. Akwai waɗanda suke shugabanci da yawa ba su yarda da Allah da manzansa ba.
To mai sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin tsokacin da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya fito a dangane da abin da yake faruwa da Faransa da kuma ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wani cikakken bayani, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe akan yadda wata 'yan Najeriya ta fito ta bayyana cewa Allah ya sa a yi juyin mulki a Najeriya, domin halin da ake ciki a yanzu haka a Najeriya sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin shugabanni ba su da adalci. Ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, Najeriya ƙasar mu ta gado. Ni fa abubuwan Najeriya ba su bani tsoro ba sai a wannan lokacin. A wannan lokacin na tabbatar da wallahi shugabanninmu na Najeriya suna da matsala. Katuwan matsala. Gabaki ɗaya wallahi ni, sorry to say, gaskiya ba su da imani. Wala ba su da imani. Inda za ka san ba su da imani, guri ɗaya ya ishe ka ishara: harkar ma'aikata. Ma'aikatan gwamnati. Shi yasa a Najeriya duk wanda Allah ya bashi aikin gwamnati, mataki na state ne ko federal, wallahi Ubangiji jarrabar sai. Kuma abu mafi muhimmanci da mutum zai shi ne ba kawai ya dogara da aikin gwamnati ba, no, ya samu sana'ar hannu, ya samu abin yi, domin aikin gwamnati zalla, dogara da shi shi kadai da salary, mutuwa ne wallahi.
Daga ambatan salarin Najeriya za ka san shugabannin Najeriya billahi azim mahaukata ne, ba su da hankali, ba su da imani. Arna ma sun fi su tausaya wa al'ummarsu, kafirai sun fi tausaya ma al'ummarsu. Ni tun daga nan jikina yayi sanyi. Komai ya ninka kuɗinsa sau 10, sau 20, sau 100, amma saboda zalunci da rashin tunani da rashin hankali, salarin ma'aikaci har yau bai karu ba. Buhun shinkafa 3,500 ne ƙaramin buhu, babban buhu 7,000 zuwa da 500 ko 6,000 ma da 'ya'ya a lokacin da 500. Amma yanzu kwanon shinkafa shine kuɗin buhun shinkafa shekara 8 zuwa 9 baya, amma albashin ma'aikaci salarinsa ko ɗaya ba a ƙara masa ba. Kuma ku yi kiran kanku masu hankali, Allah ya tsine ma dimokuraɗiyyar Najeriya. Wallahi Allah ya tsine mata, babu wanda ya isa ya hana ni tsine wa dimokuraɗiyyar Najeriya, saboda duk waɗanda suke matakin sama sun riga sun yi nisa, ba sa jin kira. Masu tasowa dai Allah ya shirya mana su. Amma waɗannan da suke riƙe da Najeriya su ba su faɗari ba, suke cin arzikin Najeriya, suke sarrafa Najeriya, Allah kakka ba su damar shirya, Allah ka hallakar da su. Amma a ce buhun shinkafa kusan 60,000, albashi a matakin state sai mutum ya kai darakta salarinsa bai je 150,000 ba. Mutum har ya ritaya, mai iyali ko 'ya'ya biyar ne, na rantse da Allah ba zai iya 150,000 a wata ba za ta iya riƙe shi ba, saboda akwai abin da kake ta kwana da shi, kake tashi da shi, ba da shi ka kwana ba. Kamar rashin lafiya, an baka 150,000 a matsayinka na babban ma'aikaci matakin state, kai siyayya kayan abinci, wallahi wallahi akwai wanda albashinsa ko kwana biyu baya yi masa. Daman salary yana nufin bashi kenan. Amma wai a ce har yau wai matakin wai salary bai karu ba, amma kuma wai komai ya tashi saboda rashin tunani da rashin hankali na shugabanninmu da 'yan siyasarmu, amma wai su sun kara wa kansu komai, kuma komai ya tsada ya ninka kuɗinsa. Ubangiji wanda yake da hannu cikin wannan al'amari, ya Ubangiji ka lalata shi, ka hana shi jin daɗin duniya da lahira. Allah Ubangiji ka jarrabe shi da abin da ba zai iya ba duniya da lahira. Allah ba za su shirye ba, sun yi nisa, ba za su ji kira ba. Ubangiji ka kawan mana da shugabannin Najeriya kaf ɗinsu, saboda su a ɗayan kaɗan ne suke cin arzikin Najeriya. Najeriya ƙasa ce mai arziki a Afirka, amma duk sun lalata ta. Allah yadda suka ɗaiɗaita ta suka lalata ta, Allah su ma ka ɗaiɗaita suka lalata su. Amma a ce wai albashi bai karu ba, na rantse da Allah ma'aikaci ko 500,000 za a bashi a Najeriya, billahi azim an zalunce shi. Amma wai saboda rashin hankali da rashin tunani har yau ba a ƙara salari ba, salari bai ƙaru ba, sai wata tsinanniyar 35 ko 30 ce a federal, 20 a state ma har yau an ji a tsaidaita. Wai za a dinga ba da palliative, wai rage zafi da raɗaɗi na gidan ubanku da uwarku ku shugabannin. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Insha Allah sai an juyin mulki a Najeriya. Ni wannan sabga ta ma'aikata ita tafi komai ƙona min rai a Najeriya. A ce komai ya ninka kuɗinsa sau 100, amma albashi har yau a yadda yake haka ike. Ka faɗa min, mai 'ya'ya uku ya ɗau 50,000, 60, 70 a wata, ya zai? Ku je ku lissafa da kansu. Ba ilimi, ba za su yi ilimi ba 'ya'yan ma'aikata, ba za ba rashin lafiya, ba yau da gobe, ba komai. Ku ne mutane. Za a je lahira, wallahi za ku sha mamaki. Kan wanda yi min magana ba wanda zan wa wallahi addu'a shirya a manyan Najeriya nan ba zan ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan jawabin daga bakin wannan budurwa, na san cewa ka ji yadda ta fito cikin fushi da ɓacin rai ta yi magana akan abin da yake faruwa a Najeriya. Kuma a yanzu haka wannan maganar tata gaskiya ta fito take bayyanawa akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa su ma suna ganin cewa juyin mulki a Najeriya shine zai kawo wa Najeriya agaji da kuma sassauci akan halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Yau idan ka tashi sai ka ji abu ya ƙara tashi, maimakon ka ji abu ya ragu sai dai ka ji ya ƙaru. Wayyazu billah. Wannan abin ne ya matuƙar jefa 'yan Najeriya a cikin wani mawuyacin hali. Kuma a yanzu haka 'yan Najeriya su ma suna fatan Allah ya kawo musu mafita a dangane da wannan lamarin da kuma rikicin da yake ta faruwa a kan tsadar rayuwa a Najeriya. To mai sauraro, a yanzu haka kowa yana tofa albarkacin bakinsa a dangane da wannan maganar. Wasu da yawa su ma suna goyon bayan a yi juyin mulki a Najeriya. To mai sauraro, Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da wannan rahoton. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.